Hello jama'a, for the record, saboda na fahimci ina da masoya kuma ina da maƙiya. Maƙiya ma masoyan ne. I love you guys duk da kuna ƙina. Masoya, masha Allah. For the record, duk mutumin da yake musulmi, for the record, saboda bincike ko bayan rai ko ina da rai ko yanzu ko gobe, ko gano cewa ba na faɗa da addinin Musulunci. Ni ma musulmi ne. Kafin ma in fara wannan abin sai da na yi sallah. Ba faɗa nake da addini ba, kawai yanda mu muke yin addinin ƙarya ne. Duk abin da malamai, no, ba duka ba, ba duka ba, magana ta Allah ba duka ba, 70 to 80% akan abin da malamai suke gaya mana, wallahi tallahi billahi ba haka ake yin shi ba duniya. To kuma ina da yakinin inda duk duniya ba haka ake yi ba, babu yanda za a yi, tunda Allah ya ce shi adali ne kuma baya rashin adalci, babu yanda za a ce duk duniya suna addini ba daidai ba su tafi wuta, mu kuma yan arewa mu kaɗai za mu je aljanna. Wannan maganar I will repeat it from now until I die, saboda abin da zai zamo common sense kenan. Idan kuka ce, "Oh, ai ku ba Laraba kuke wa addini ba, kuna yi ne kawai saboda a ku kuna addini saboda Allah ya sa ku aljanna." Eh, nice, mu yi addini saboda Allah ya sa mu aljanna. Amma kun san me matsalan? Yanda kake addini duk duniya kai kaɗai kake yin shi. In kuma kaga wanda yake addini irin yanda kake yi, na sa bet ɗin 5 million naira. Duk inda ka je kaga ana addini yanda ake kai, Larabawan ma da kake kwaikwaya da addini ya zo gurin su, ka je ka gwada yin addini yanda kake, ka gwada ka gani. To kuma ina da yaƙini inda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga cikin jinin Laraba ya fito, Allah ina mai tabbatar maka babu yanda za a yi mutum yana sallah yana Balarabi kuma bai ci zaluncin kowa ba, fiyayyen halitta, jinin fiyayyen halitta ne, sannan kai ka je ka shiga aljanna, shi kuma ya shiga wuta. Sai dai in ya riga ya barnar da dole sai ya je wuta. Amma koda ibada shi bata kai taka ba, ina da yaƙinin Balarabi yana da dama da privilege wanda za a ce shi ma a daga mai kafa. Kun san me yasa ni ce haka? Kanan wasu za su ce, "Oh, jahili ne." Naji na yarda jahili ne irin tunanin ka. Ni na san ba jahili ba ne saboda na san na fika ilimi. Abin da yasa ni ce haka shine, ko a gidanku ko a cikin mutane aka ce babanka yana guri, kana da yaƙini sai ka samu alfarma. Ko a cikin guri an yi gadarin aka ce wannan ka san shi, ina da yaƙini sai ka samu alfarma, sai dai ko in ba mai adalci ba ne. To shi kuma Allah adali ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu. Haka zalika Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adali ne kuma ya hana a zalunci a tsakaninmu. So yanzu kana son ka gaya mun cewa kai da kake wannan haukar da kake da sunan addini da ake ma ƙarya, ake dura ka akan keken bera, kullum ake muku ƙarya, magana kaɗan wuta zaka ji. Wa ya ga ma wuta zan je? Littafin da kake karatu ba shi na karanta ba. Kawai ku zo kuna yaudaran bayan Allah. Ko mutum ya hau kujera, ya sa gizna, ya sa ya riƙe waya mai kyau, ya babban, yana da babban gida, yana da babban mota, sai ya ce maka, "Me za ka yi da duniya?" Uwarka zan yi da duniya. Ba mu zo zama ba. Oh, uwarka muka zo yi? Ba mu zo zama ba. Kai shekara 75, 80 ka ce baka zo zama ba. Su sauran mutanen duniya ba zaman suke ba? An gaya musu an ce ba su zo zama ba? Ko kuma ku kaɗai za ku shiga aljanna? Ko kuma kai jin daɗin da kake na rayuwa, mata mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, kaya mai kyau, waya mai kyau, ko kuma jin daɗin da ke na rashi wanda kake gama kare kada ya tashi tsaye nemi duniyar ya nemi lahiran, shi baya ka san ji daɗin rayuwar ne saboda kai kana mugu. Malamai, ku ji ni, malamai yan iska fa, ba malamai na kirki ba da ku nake ba. In ina magana ku gano, malamai na kirki ba da ku nake ba. Malamai yan iska masu damun mu da wuta zaka je kullum a abun nan a social media, kuma muna da yaƙinin sun fi mu yin barna. Be careful, be careful. Abin da muke so ku ga mana abin da Allah ya ce, ku tunatar da mu idan mun manta, ku koya mana da ake alwala, wasu har yanzu ba su iya ba. Ku koya mana da ake taimama. Kashi 80 cikin 100 na Hausawa ba su iya taimama ba, ba su ma sanya ake yin ta ba. Ku koya musu, ku gaya musu sauran littattafan da zai taimakon su yi ibada mai kyau. Amma kun ga wannan maganar ta cewa wai ku dan Allah ku dina. Wallahi in ba ku dina ba, kun ga wannan generation din namu na wannan zamanin, ba za mu yarda da wannan rishin kunyan ba fa. Ba za mu yarda da wannan rishin kunyan ba, ba za mu yarda ba. Haka kuka zo kuka ci amanan mu wanda za mu muku Allah ya isa. Kuka ce mana ai Muslim Muslim ticket. Gashi nan Muslim Muslim ticket is worse than Muslim and Christian ticket. Kullum ana gaya muku yanda kuke hawa mambari kuna amfani da ilimin addini kuna faɗin rayuwa ta duniya, jahilci kuke, dabbanci kuke yi. Ba haka ake yi ba. Ku bar mai yanayin rayuwa ya ba da labarin rayuwa saboda shi ya san rayuwa. Ku ba mu labarin, ku muna na ce labari, ku ba mu ilimi na addini saboda shi kuka sani. To kun ce mai Muslim Muslim, mun yi Muslim Muslim, yanzu Muslim and Christian is better than Muslim Muslim. Me za ku gaya mana? Kun ja baki kun yi shiru. Azzalumai kawai. Allah ya isa tsakaninmu da ku wallahi. Sannan ba za mu ci gaba da wannan ba wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuka ci gaba da mana wannan rishin kun, mun ci uwar ku wallahi. Waɗannan makaryatan malaman, irin wannan dan daban da yake kiran sunana, irin wannan dan daban, wallahi uwar ku za mu fara ci very soon, very soon wallahi. Za mu dinga cin uwar ku very soon. Banza da kikare ba san abin da suke ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Zaluntar da Zan yi magana akan mutane kusan guda hudu. Na farko, Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wannan dan daudun. Na biyu, wannan dan daudun mai neman trending. Na uku, wannan useless person din da Allah ya jarabe mu ya wurgo mana shi a cikin al'ummar mu Hausawa. Sai na hudu, wannan dan daban. Dan ni wannan ban dauke shi malami, wannan tantirin dan daba ne kuma TikToker ne. Kun gane? Ni that is how I see him. TikToker ne, which is there's no wrong for you to be a TikToker, or let me say influential in general is fine. Ma dai wannan gayan dan daba ne, wannan malamin dan daba ne kuma TikToker ne. Shi kuma wancan dan daudu ne, shi ban ma so in magana akan shi ba, amma na ga ya riƙe wuta da abun. So I say, okay, maybe yana neman trends ne, bari in kira sunan shi, shi ma ya samu, tunda abin da suke nema kenan. First of all, zan yi magana akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabbin manzon Allah ne. In synchronization with waccan maganar da na yi last time, nake cewa kamar a Larabawa ba sa son mu, shi yasa na kawo maganar Bilal. Bilal sahabin manzon Allah ne, wanda a cikin sahabban na manzon Allah shine muka samu labarin baki ne, kuma shine muka samu labarin yayi suna a gurin ibada. Ko a addinance, littattafan da suka zo mana addini sun tabbatar mana da cewa Bilal shi kaɗai ne mutumin da yayi suna ne, an san shi ne ta gurin ibada. Shine mahaluki na farko da ya fara kiran sallah, number one kenan. Shine ladani, number two kenan. Amma guess what? Saboda baki ne, hadisai 44 ya wallafa a cikin hadisi 7,000. Sannan a cikin 44 nan, guda hudu ne kawai suka inganta. Bacin Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya wafati, kuna labarin Bilal ba zai iya zaman a Saudiya ba, he have to move, sai da ya relocating zuwa Syria. Saboda me? Ana yunkurin kashe shi a matsayin shi na bakin fata. In ba ku yarda ba, ku bincike akai. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da dama da suke cikin addinin Musulunci waɗanda malamanmu suke tafiya Madina, ana ba su course, suna shiga cikin wannan makarantar ta Madina, ana cusa musu aƙida, su zo su dinga yaudaran ku anan. Saboda me? Muna da yawa, muna da kwakwalwa. Nigerian man is the most smartest person on the planet Earth. Idan ba ku sani ba, ku sani, it has been confirmed. Duk duniya babu mutumin da yake da kaifin basira a kwakwalwa irin dan Najeriya. In ba ku yarda ba, ku bincike akai. Su sun riga sun gano cewa idan aka bar mu, za mu ci gaba. Shi yasa kullum ake ce mana kada mu taimaki kanmu sai mun mutu. Wannan abin ma akwai renin hankali a ciki, wallahi tallahi, wallahi akwai renin hankali a ciki. But let it go. Kada mu taimaki kanmu sai mun mutu, amma kowa na duniya na taimakon kanshi. Har nan cikin gida Najeriya, duk wani neighbors din mu inda ba Hausawa bane suna taimakon kansu da kansu. Sannan babu yanda suke yi su yarda da cewa Musulunci ko kuma Christianity ko addini in general ya haɗa su sun yi faɗa. But what about you guys? Kullun cikin faɗa. Yanda ya kamata ku yi amfani da kwakwalwanku ku dinga gina infrastructure, technology ne, ko kuma kuna building wani innovation ne, ko kuma kuna kawo wasu idea, no, you don't do that. Ku dai kullum kawai wancan ya zagi manzon Allah, a kashe shi, ko kuma a'a, wancan ya yawa addinin rashin kunya, a kashe shi. Daga ku Hausawan namu Musulmai har ku Kristocin namu Hausawa, duk gabaki ɗayan ku, wallahi tallahi kuna da problem. Ina ruwanka da addinin mutum? Ina ruwanka? Me ya damuwanka da addinin mutum? Na ce a tsarin addinin da naku da namu duk cewa aka yi duk wanda ya ba daidai ba, in ya ji lahira zai shiga wuta ko? To ina ruwanka da mutum? Wani ya riga addinin Musulunci, kai makiyinsa ne, kuna speaking yare ɗaya. Kai wani irin mahaukaci ne? Kai wani irin dakiki ne? Turawa sun ɗauko Bible sun kawo ma baki, dan arewacin Najeriya ya karɓa. Mu ma Musulmai an kawo mana addinin Musulunci, mun karɓa. Nan after all this while, su waɗanda suka kawo addinin Christianity, in ka je ƙasar su za su ce maka su fa kiran Jesus ma a cikin Israel is not allowed. I don't know if you guys know that. Ba a yarda ba. In an kama ka kana kiran sunan Jesus, wallahi tallahi kai prison. Go and ask. They have implemented, I mean, they have executed, how am I even gonna say? They have implemented that order since last year, early last year I think, or 2024 ending. Kun gane? In ka je Saudi Arabia, kullun zaka ga gini suke na infrastructure, kullun zaka ga rayuwa suke ta inganta. Ba a ce kada ibada ba, no. Kowa ya ibada, kowa ya abin da yarda da shi, kowa ya abin da yarda da shi, ba matsala bane. Duk wani abin da ka san kana ganin shi kake so ka bauta, ba wanda ya dame ka, ka je kai bautanka. Amma abin da nake so ku gano shine da ni, amma abin da nake so ku gano anan shine, idan kai ibadarka, na yi ibada na, muka bari Allah ya karba, ba matsala bane. Da ni da ku mu dawo mu ci gaba da gina rayuwarmu. Duk duniya ku je ku yi bincike ku gani, Bahaushe ne kaɗai zaka ga cewa wannan Maybe sunan shi Christopher, dan Adamawa ne. Wannan sunan shi maybe Ahmad, dan Katsina ne. Haka kawai sai ku dinga faɗa, haka kawai sai ku dinga kashe kanku. Kai kana kashe kanka akan bala, kai kana kashe baki dan uwanka akan Balarabe, shi yana kashe ka akan Turawa. Are you alright? Ka taba ganin Bayarabe, Musulmi da Krista suna faɗa akan addini? Ba sa yi. Why are you guys different? Dole sai ka kashe wani ko kuma dole sai ka ki wani sannan za a karɓi addinin ka? Anyway, that's just by the way. So ku Hausa mu, na yi wannan magana ne akan ku don ku fahimci cewa Balarabi baya son mu. Ban ce ma ka bar addinin Musulunci ba, ni ma shi nake yanzu ma kafin in fara bidiyon sai da ne sallah na gama. Amma ina son ka gano cewa Balarabe ne yanzu, wallahi tallahi, ko ka yarda ko kada ka yarda, duk duniya baka da maki kamar shi. Idan akwai wani mahaluki mai numfashi da ya tsani baki a duniya kamar Balarabe, Allah ya kuna ni, wallahi babu shi. Shi yasa ni ba abin da ya haɗan da Balarabe ya in je in yi umarata in fito, ko in je, ban taɓa yin hajji ba. Ina ganin maybe this year, I'm not sure, because I have a lot to deal with this year and I'm trying to sort things out. But in kana son ka je kai ibadan ka, ba wanda zai hana, ba matsala, ka je ka yi. Amma fa ka gane, in ka koma ba ibadan za ka yi ba, kace za ka zauna a garin, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, sai ka tsani addinin ma, ba wai Balarabe ba, addinin ma sai ka dinga tunanin wai anya wannan hanyar da muke bi gaskiya ce? Saboda zaka ga waɗanda suka kawo muku addinin su ne suke tsananka kuma suke mugun soyayya da wanda ba musulmi ba. Kana landing a cikin airport din Saudi Arabia, aka ce ma zo, ko kuma aka ce ma ta'al, ka ce, "No, I don't understand that, man. Like, what you talking about?" Ooh. Sun bi ka duk wani abin da kake nema, wallahi sai yayi sauƙi. In kuma kun ce ƙarya ne, duk lokacin da Allah sa kai landing, in ka iya Turanci, in kai landing a airport, ka jarraba ka gani, you be treated better than duk wani wanda yake yana faɗin "Assalamu alaikum," because they don't care about you, they don't even want you with them. Na rantsa da Allah, da ba umara da hajji ake a Saudi Arabia ba, in sun barka ka shiga Saudi Arabia, Allah ya kona ni. To kuma kun san me yasa? Ba fa ibadan da kake zuwa yi suke so ba, no, kuɗin da kake biya yake shigo musu a matsayin economic growth. That's the only reason why. That's the only reason why they let you go in, saboda kai baki ne. That's just by the way. So ina son ku fahimta, in dai har za a yi sahabi na Manzon Allah wanda ya suna da ibada kuma ya kasa ya wallafa mana a hadisai. Kun san mene? Bi ma'ana ba fa bai wallafa ba ne fa, an yanke su ne an zubar saboda shi baki ne, bai isa ba. Abin da suke kallo kenan. In fact, ba ma wallafa hadisan ba, da ƙarshe dole sai da ya bar ƙasan ya koma Siriya ya zauna. In ba haka ba suna da ƙoƙarin kashe shi. In za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba ya rage naku. Za mu ci gaba da magana. Allah ya sa an fahimci wannan a magana da ne akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu sai mu je a gurin na gaba. Na gaba mu yi magana akan wannan dan daudun. Si shi wannan mutumin, ni ba ma san me zan ce akan shi ba, amma tunda har na ɗauko shi kuma ina son dan bashi trending din, bari in bashi. Shi wannan mutumin mutum ne wanda na farko dai ni na ban imani ba, ban imani ba, amma na ji cewa kamar dan daudu ne. Saboda in ka kalla gani, ya za a namiji ya je dinga yin skin care har ya dinga wani looking fresh haka? A'a, ko nan da nake chilling bana fresh haka sai kai. Ba hasara nake masa ba, amma yanda yake ƙoƙarin shafa jambaki ne, waye waye, in ba dan daudu ba zai wannan. So abin da na zo na fahimta, shi kamar yana neman audience ne, yana rabewa ta gurin addini, saboda ya gano kamar yan arewa ba su da hankali. Duk wani abin da ka fito da shi ta yankin addini, in ka magana za a bi shi, yasa ya biyo ta gurin. Amma kana kallon shi ka san ba malami ba ne, ka san dan daudu ne. Wallahi dan daudu ne. In ba dan daudu ba ke shafa jambaki. So what I understand about him is that like he just like to trend, and I'm giving you this, Malam Dan Daudu, you can take that and continue. But akwai wata magana da kai wadda ita ma ta ƙara tabbatar mun da cewa kwata-kwata kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba. In ba daƙiƙanci ba, malamin da ya riga ya rasu, malamin da ya mun laifi, duniya ta yarda da ya mun laifi, ya rasu, ban ɗauko shi na kafe na yi magana a kai ba. Inda ma aka yi postin, na ji na yi comment, na ce Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, duk abin da ke tsakana da shi na yafe mishi, in ma ya cuce ni ne ko kuma ya mun ba dai ba, na yafe mishi. Shine zaka ɗauko ka kafe shi, ya mutu yana ƙasa, amma ka kafe shi dan kai trending saboda baka da imani, kana magana akan addini. Wallahi ku kiyaye, na rantsa da Allah, wayannan masu fitowa social media ɗin nan suna muku magana, in dai ba malaman gaskiya ba, dan akwai malaman gaskiya, don't take me wrong, wanda suke tunanin kamar ina magana wani lokaci, saboda na fahimci akwai su dama suna jin haushi ina magana, irin suna ganin kamar I'm arrogant ko I'm rude. I'm not arrogant, I'm not rude, I'm just brutally honest. Kai googling ka gani me ake nufi da brutally. I'm just brutally honest. Kuma ka tambayi duk wanda yake kusa da ni, zai ga maka cewa Usman is not rude, Usman is not arrogant, but Usman is brutally honest.
I'm very very honest. Duk abin da na ji shi zan gaya ma, kuma duk abin da ka ji na gaya ma a baki na zuciya shine. Amma in baka yarda ba, ka tambayi wanda suka tariya da ni ko a ina ne. In dai mutum ya zauna da ni ko ranar kwana 5 ne, tambaye shi. Yeah. So what I'm trying to say in essence that bawan Allah nan ya rasu, ya tafi, ka bar shi ya huta mana. Mutumin da ya ɗauko ne na mun alƙunutu, to idan ma yanzu buɗe ido ne za a to ya mun kunutun ya rasu, ni ga na dare ko ciwon kai babu, ko ciwon kai babu. Ba kai wa Tinubu kunutu ba, wanda yake riƙe da haƙƙin ka ba fa riƙe haƙƙin kuwa ba ni. Ba kai wa Tinubu kunutu ba, ba kai wa Buhari kunutu ba, ba kai wa duk wani ɗan siyasar Najeriya da yake zalunci kunutu ba, sai ni. To ko BF zan, ina ruwanka? Ba abin da zaka iya mun. Kuma in baka sani ba ka sani, a gwamnatin Najeriya in dai kai malami ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, in za mu zo mu yi abubuwa a gwamnatance, wallahi na fi ka balu. Dan ci gaban da zan kama gwamnati, kai ba za ka iya kawo ba. Sabgogin da nake na rayuwa ba za ka iya yi ba. Ita kuma gwamnati ba ruwanta da addini, hasali ma ba ta yarda da shi ba. Akan ba ta yarda da shi ba ne ta kawo constitution wanda babu Allah, babu annabi, babu kuma Jesus a ciki. So in zaka gane ka gane, ka daina ɗauko wani kana kafe shi, kana posting ka zage ni saboda ka samu. In kana so ne ka zo ka samu time, za mu iya da kai mai muƙabala a live saboda ka samu followers ɗin. Amma da Allah wanda ya mutu ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Saboda in ka ɗauko da ka ɗauko abin kai posting na gani, abin ya ɓatan rai. Kuma in ya ɓatan rai, ni zan yi retaliating, dan ni that's me. I'm not attacking you, but in kai attacking ɗina, just be prepared. Ni mutum ne wanda idan kai mun, na fi son in mutu gurin ɗaukan fansa da in ƙyale ka. Amma one thing with me is that ba zan taɓa tsokanan ka ba daga yanzu har duniya ta tashi. Ba ruwana da lamarin ka, duk abin da za ka yi rage naka, ba abin da ya dame ni. So da Allah wannan abin da ka yi wallahi ba ibada ba ne, jakanci ne. Ka zo kana faɗa ya addu'ar da malam ya kuta aiki a kaina. Addu'ar ku tana aiki ne? Ku malaman gabaki ɗayan ku addu'an ku tana aiki ne? Addu'an ma gabaki ɗaya ta taɓa aiki ne? Har malaman na ƙwaran da wanda ba na ƙwaran ba, addu'a tana aiki ne? Addu'a tana aiki shine Tinubu addu'a ya hau kan kujera? Ko kuma kai addu'a kai wannan bidiyon da kai ya hau kan internet, ba data kasa ba, ba waya ka saya ba? Me yasa ba kai addu'a ba abin da kake nufi ya ayyana ko ya wanzanta? Daƙiƙi kawai da kai malam. Very useless and stupid human being. Very useless and stupid human being. Wallahi you are very useless. Kai wannan ɗan daudun malamin ba, you are very very useless. I'm done with you. I don't have much of your time. Na gaba sai wannan ɗan daban. Malam. Dan kira ka da malam for this sake. For this video sake, I'll call you with malam. Amma zan baka shawara a shawarce. Idan kana taka ƙasa, ka kiyaye ta shuri. Zan yi maganinka. Wallahi zan yi maganinka. Wallahi zan yi maganinka. In ka ci gaba da wannan renin hankalin da ka saba mutane, ka san daƙiƙai ne ku waɗannan malaman na social media. Ka ga wannan bidiyon da kai a kaina? Shekara 5 za ka yi a gidan yari, kuma baka da lauyan da zai isa tun naka free. Shekara 5. Kai googling ka gani. What is the penalty for the cyber bullying in Nigerian constitution? Minimum of 3 years. Kana nan kana ta jakantaka da an yi magana, mu waye ne mu? Be careful, be careful. Ni tsab zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Dabar ka ta ƙarya ce wallahi. Kaga wannan daban da kake kana wani mu ko ku kashe, ƙarya kake. Baka da ku ba ne, ƙarya kake. Ko kun ba daure ka ba ne, ƙarya kake. Ƙaramin ɗan daba ne kai, ƙaramin ɗan iska ne kai. Ni ko ido na ba za ka gani ba. Kuma I will deal with you. Be careful me, take your time. Take your time. Saboda littattafan da kake ajiyewa a gabanka, zan ɗaga ma ƙafa for the last time. Amma in ka cika kai ɗan iska ne, kuma kana ganin kai ka isa, wallahi ni daidai nake, zan ci uwarka ba abin da zai faru. Wallahi zan ci uwarka ba abin da zai faru. Kai bincike ka ji labari na, za a baka labari na. Ɗan iskan gida ne kai. Yanzu ana sakin knockout a cikin unguwanku, guduwa za ka yi ka shiga cikin gida. Guduwa za ka yi ka shiga cikin gida. Ka san shekara na nawa ina aikin soja? 12. Land Army shekara 7. Air Force shekara 5. A cikin garinku ina da course mate ɗin da zan kira su in ce su ɗan yi mun rawa da hulanka. You are very stupid. Very, very stupid. The most useless human No, not the most useless. I think.